بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ɗan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu darasinmu na Almiskul Azfari, sharhi na Kitabul Akhdari. Muna babin da yake magana ko fasali da yake magana akan lokutan sallah. Mun ga wato lokuta na sallar isha da kuma magariba, da saura lokutan sallar asuba. Anan ne za mu tashi. Muna shafi na 173, muna kuma darasi na 126. Akwai tambayoyi. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alhairi. Malam, tambaya na shi ne, in al'ada na ya zo baya wuce kwana 5, tsanani kwana 7, amma yau na yi kwana 19 bai tsaya ba. Malam, menene matsalan? Na gode, na gode, a tashi lafiya. Bisalam. To ai watakila ke za mu tambaya matsalar. To amma tunda an tambaye mu matsalar, ba za mu iya sani ba kai tsaye. Amma ga matar da take al'ada kwana 5 sai ya wuce, ko kuma wani lokaci kwana 7, ai abin da muka karanta a nan shine ta yi ƙarin kwana 3 idan ya wuce, sannan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. To amma yanzu ta yi kwana 19, wato ta ma wuce ninki kenan ko? Domin inda ninkawa ta yi 7 biyu dama 14 ne. To a ninkin ma an ƙara kwana 5. To ba mu sani ba zaune take ba ta yin sallah ko tana sallah, ba mu sani ba. Matsalar da suke jawa kuma jini ya wuce, wani lokacin mai al'adar ne take jawowa da kanta sai jinin ya wuce, kuma ta kasa rarrabewa tsakanin haila da abin da take ciki. Saboda wasu zuwa suke su yi allura na family planning, wani yakan sa jinin ya sake kawai ya ƙi kuma tsayawa, tunda ana yi ne da ka, ba zuwa ake a bincika a wajen likita ba. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da suke faruwa kila jini ya wuce, irin su ɓacin rai, irin su fargaba, irin su damuwa. To amma ba zai iya ƙara wato har a ce an kai kwana 12 duk ƙari yake ba. Don haka akwai buƙatar ki tuntuɓi likita, don na fi tsammanin ba lafiya ne wannan jinin da yake zuwa. Amma dai a musulunci ga yadda abin yake: idan ya wuce al'adar ki, to kwana 3 ya kamata ki ƙara. Sannan kuma ko da ya wuce akan ƙarin kwana 3, wanka ake a ci gaba da yin sallah. Sai wani watan kuma in ya sake wuce wannan ukun da kika ƙara, sai ki sake ƙara kwana 3. Haka dai muka karanta a nan.
Har zuwa lokacin da ba zai wuce kwana 15 ba, tsawon jinin hailar kenan, kwana 15. To yanzu an yi kwana 19. Kaga wannan ai ya nuna cewa ba jinin haila ba ce, wata matsala ce wadda ya kamata ki nemi likita. Shi ya kamata ki nema akan wannan. Wani ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Amin. Malam, ina roƙonka da ka yi min wato addu'a ni da matata da sauran masu sauraro. Muna fama da ciwon ƙafa. Allah ya ba mu lafiya da sauran marasa lafiya. Na gode. Ubangiji Allah ya yaye maka, Allah ya sauke ma. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, ina son ka taimaka ka mun bayanin yadda ake sallah wato a zaune. Na gode. Sallah a zaune larura ce take jawowa a yi. Don haka idan an samu a zaune a yi zama na tarabbu'i, shine zaman nan da ƙafafuwa. A yi iƙama a zaune, a yi kabbarar harama, a yi karatun Fatiha, a yi sura, sannan sai a yi ruku'u, shine sai a sunkuya. Sannan a ɗaga sami Allahu liman hamidahu. Sannan in ka tafi sujjada, sujjadar ka tafi ruku'un ka sauka ƙasa. Haka ake yi har ai guda huɗu. Allah kuma ya kyauta, Allah ya sauke. Sannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya, amin. Malam, abokiyar zama ta ce take da larura da ba zai yiwu mijinmu ya sadu da ita ba, saboda tana jinin haila kuma kwananta ne. Malam, shin ya halatta ya zo ɗakina don biyan buƙatarsa? Na gode. Allah ya ƙara ɗaukaka. Shi kwana daban, biyan buƙata daban. Ya kamata mata su fahimci wannan. Mace ko tana haila sai an mata kwananta, domin kwana a wajen fuqaha'u ba saduwa ba ne. Amma dole mai gidan ya zauna mata a ɗakinta, ya kwana a ɗakin don ɗebe ke mata kewa. Amma maganar ya ɗauki kwananta ya kai wani guri, ya je ya kwana a wani gu, ko da ba su sadu ba, wannan zalunci ne. Saduwa kuma wannan wani abu ne daban. Shi baya cikin a raba saduwa tsakanin mata, ba a raba shi. Cewa in ka sadu da wannan sai ka sadu da wannan, kwana ake rabawa. Ya kamata duk masu mata da yawa su fahimci wannan. Saduwa daban, kwana daban. Fuqaha'u abin da suka ce shine kwana haƙƙi ne, amma saduwa bai zama haƙƙin da za a ce sai an raba shi a tsakanin mata ba. Da haka zai iya yiwa ka kwana a ɗakin mace amma baka sadu da ita ba. Dan saduwa wata larura ce kawai. Mutane suna ɗaukan duk wanda ka je ɗakin ta sai ka sadu da ita, wannan ai illa za ka yi ma kanka. Ko da yake wasu mutane na ga suna tallan maganin ƙarfin maza kuma mutane suna siya, ban san me za su yi da shi ba. Tun ya je ta sayan magani yana ta wahalar da kansa har zuciyarsa sai ta buga. Shi kwana ba saduwa ba ne. Ki cire wannan magana akan wancan. Ba dama ya ɗauki kwanan wacce ya kawo miki ɗakin ki, ba zai yi ba. Ina fata an fahimta, saboda wannan haƙƙi ne na namiji ya raba kwana tsakanin matansa, amma ba haƙƙin ba ne cewa wai duk inda ka je kwana sai ka sadu da su. Kwana ba saduwa ba ne, saduwa daban.
Allah sa dai an gane me nake nufi. Yawa, amma kwana dole ne a yi wa mace kwananta, saboda an raba kwanakin. Amma ba dole ne dan an kwana a ɗakin ki sai kin an sadu da ke ba, fuqaha ba haka suka raba abun ba. Ina fata dai an fahimta. Don haka ba da iko ya ɗauki kwanan waccar ya kai miki don tana haila. Domin mijinta ya kwana a ɗakin ta, wannan ɗebe kewa ne, haƙƙinta ne hakan. An gane? To, kuma ba kwa yi ma kanku ne adalci ku matan, saboda babu taimakekeniya a tsakaninku, ba ku taimakon juna, ba kwa taimaka ma junanku idan wani yana da larura. Amma abin da ya kamata da shi ne, in wata tana da larura, wata ta taimaki wata. Ai gidan manzo Allah akwai waɗanda suka ba da, akwai wanda take ba ma ‘yar uwarta kwana ko? Saboda mutunta juna. To amma ku ba kwa mutunta juna mafiya rinjayen mata. Saboda haka shi yasa zaka ga ko da saduwar ko ba saduwar, ko da buƙata ko ba buƙata, to ba rangwame tsakaninku. Kowa ba ta iya haƙurta ma ‘yar uwanta kuma ba ta ɗaga ma ‘yar uwarta ƙafa. Don haka wata ko magana ta ga kana yi da waccar ba ranar kwananta ba, to shi ma ya zama abin musifa. Wannan wani irin zama ne, zaman ‘yan wuta ne haka, magana ma ba za a yi ba, ya ce ba za a yi magana ba. Na'am, ai ko tsakanin kafiri da musulmi ne in an haɗu ana barka dai. Ko ba za a yi ba, in ma dai ba sallama amma dai akwai barka dai. Amma ku fa ko barka dai ma babu, saboda kawai ba sa iya rangwame ko ba sa iya sassauci. Shi yasa kowace ta samu sai ta riƙe gamgam. Yanda ka san irin damo ya yi cizo ɗin nan, ka san in ya cizo sai ya rufe idanu, baya ganin ka balle ya ji kunyar ka. Haka zai riƙe ka kawai. To haka lamarin yake. To ku rangwanta ma junanku. Wani abu ya faru na larura, to a sassauta, a yi yafiya, a ringa kuma ɗaga ƙafa saboda yau da gobe. Wannan ya ce tambayoyin na ga suna da yawa. Yana cewa assalamu alaikum. Da fatan malam yana lafiya. Allah ya ƙara lafiya mai albarka, amin. Tambaya na ko tambaya ta ita ce, malam, raka'atanil fajr akwai surorin da wato aka ware ne don karanta ta, ko dai kowace sura zaka iya karantawa? To galibi ma dai fatawar fuqaha'u irin na Malikiya, su abin da ma suke magana ba a ma karanta mata sura, kawai Fatiha ake raka'atazil fijr. Amma a cikin ruwayoyin hadisai akwai wasu ayoyi da ake ɗorawa. Wata ruwaya ta zo da ƙuliya, wata kuma ta zo da ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaikum, har zuwa ƙarshe cikin Suratul Baqara. Akwai irin waɗannan ruwayoyin. Saboda haka in ka karanta Fatiha yayi, in ka ƙara da waɗancan yayi, amma babu wasu keɓantattun surori wanda ake karantawa a cikin abin nan. Ko shafa'i da wuturi da ake karanta masa sabbi hisma rabbikal a'la, ba cewa akai sauran in ka karanta ba su yi ba. In ka karanta wata sura, shafa'inka da wuturinka yayi. To amma dai akwai hikimar zaɓar sabbi hisma rabbikal a'la da kulliya da kuma kulhuwa a ƙarshe. Wannan shine, ba wai idan in ka karanta sabanin waɗannan surorin bai yi ba, a yayi. Tambayar su ta biyu yana cewa musulunci to Musulunci wani to kai wannan da yawa. In ba ku iya rubutun nan ba, ku rinka bawa ana rubuta muku ko? Shine da yafi. Har da wani zagaye-zagaye. Ni ba za ka burge ni da rubutu ba, abinda kawai za ka yi shine in ka yi rubutun da ni zan iya karantawa, shine ka burge. Amma in ka yi rubutun da ba zan iya karantawa ba, wannan kanka kake burgewa ba ni ba. Ya ce, ina ganin so yake ce a musulunci wani aski ne ya dace a yi, don na yi askin malu sai aka ce min ba kyau, wai askin Fir'auna ne. To, ga dai wasu mutane har suna maka dariya, saboda ka ba su dariya. Shi askin malu aski ne wadda wasu suke da magana a kansa. Wasu suna ganin ya fi falala ne a lokacin aikin hajji ko umra. Musamman saboda manzo Allah ya yi addu'a akan waɗanda suke askin kwalkwabo a wajen umra, a wajen aikin hajji. Allah ya ji tausayin na yawa, rahimallahu almuhallikin, Allah ya yi ma masu askin kwalkwabo rahama a wajen aikin hajji. Amma a wasu gurare wasu suna fifita saisaye a kan askin kwalkwabo. Amma dai ba wai wani nassi ne takamamme wanda yake nuna cewa abin nan ba. Shehu Usman shi ma ya yi maganganu a kan littafinsa na Ihya Sunna. Ko wasu malamai su ma da suke ganin wato kwalkwabo kamar wani abu ne wadda idan ka yi shi watakila wasu za su rinka ganin kamar lafiya kuwa, amma ba wai cewa askin Fir'auna ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Kawai akwai waɗanda suke neman ɗan ƙiris na dalili, to sai su wuce iyaka su kuma wajen magana. To yanzu kaga kenan kamar ana son a ce kayi koyi da Fir'auna ne koya, wanda ba haka ba ne ai. An gane, inda askin Fir'auna ne ba za a ɗauko shi a saka shi a ƙarshen aikin hajji kuma a ce ya fi falala ba. Saboda duk wata al'ada da ka sani wanda ake ɗauko ta a shigo da ita cikin musulunci kuma a yadda da ita, to ta faru ne daga mutanen kirki, amma ba wata al'ada ce wanda ta faru daga mutanen banza kuma a ɗauko ta a saka ta cikin addini ba. Ban sani ba ko kun gane abin da ake nufi. An gane, saboda yanzu misali idan ka ɗauki sassarfa a wajen ko kaga an ɗauko ne dama can ana yin sa kuma ya dawo ya shiga cikin musuluncin. So daga mutanen kirki ne wanda ta yi shi ba ta yi shi da niyyar wani an shar'anta mata ba ne, sauri take kawai dan yaronta ya samu ruwa, amma shi Allah ya ɗauki abun. An gane, kuma kun ga tun daga mata ce daga wajen Annabi Ibrahim ai ko? So kaga an ɗauko wani abu ne da ta yi kuma aka saka shi a musulunci, amma ba a ɗaukowa daga kafirci sai a zo a saka a musulunci. Ban sani ba ko kun gane magana. Saboda haka idan da askin Fir'auna ne ba za a ɗauko shi a zo a saka shi a cikin aikin kuma abin nan ba. Har ma aski in ka gama aikin hajji yana cikin wajiban hajji, in ma baka yi shi ba sai ka biya fidiya. Ina fata an fahimta. So ba maganar askin Fir'auna ba ne, kai dai sun wuce iyaka ko kuma suna son su baka tsoro amma ba su san da me za su baka tsoro ba. So saboda haka ana askin saisaye, ana kuma askin kwalkwabo. Sannan wanda ya bar gashi kuma manzo Allah ya sa masa ka'idoji. Duk wanda ya ajiye gashi a kansa to dole ya zamanto ya gyara gashin, ya rinka wanke shi, yana tsaftace shi, yana shafa masa mai kuma yana tsefe shi. Wannan manzo Allah ya ce haka, man kana lahu sha'run falyukrim, wanda ya bar gashi to lalle ya girmama gashin. Haka nan zaka ga Akwai waɗanda suke barin gashinsu haka a mummurɗe, a cuccure. Wannan manzo Allah da ya ga wani ya bar gashinsa haka a tuttuƙe, ce shi ba shi da abin da zai tsefe kansa ne? Wato alamar cewa manzo Allah baya son kai wannan. An gane? Sannan kuma akwai aski da musulunci baya son sa. Shi ne askin da wasu suke yi na rabin kai. Ko a yi rawun ɗin haka, a aske nan, aske nan, aske nan, a bar tozo aka. Wannan shaidanu ne. Addini ya kaɗe wannan askin, baya so, askin shaidanu ne. Ko kuma ka tsaga rabin kanka, ka aske rabi, ka bar nan kuma da gashi. Shi ma wannan aski ne na shaidanu, wasu lokacin ma aiki ne na camfi. Camfi ake yi ma da shi. Wani lokacin kuma irin wannan askin da wasu suke su aski haka su bar gashin haka rawun gefe-gefen nan duk an aske shi tas tas, amma gashin ya taru haka. Ba ku san abin da kuke yi ba ne, shi yasa wani lokacin kuke ku kuna ɗauka burgewa ne. Wani lokacin kuna kallon ƴan ƙwallo ne suna yi, sai wani shi ma sai ya ɗauka ya yi. Galibi kuma za ka samu aski ne wanda in ka shiga American ɗin ma ko irin su London za ka iya samu na wasu shaiɗanu ne a ƙasar, ko 'yan ludu, ko wasu 'yan daudu, ko wasu shashashun mutane su suke yin irin wannan. Amma ba normal turawan ba ne, ba masu hankali ne a London ɗin ma suke ba. Yawanci galibi mahaukata ne da shashashu da 'yan iska. Ka yi haƙuri sai na faɗa. Ba ruwana da abin da ɗinka, ka je kai ta surutun ka wannan saboda kana koyi da wani ɗan bol ko ɗan wani, duk ba ruwana da shi. Manzo Allah ne kawai aka ce kai koyi da shi. Ko kana so ko baka so, wannan shine abin da za mu faɗa. Yadda ba ma so mu ga wannan askin a kanka, haka kuma ba ma so sai mun faɗa. Wataƙila kai kuma iya yadda kake son askin a kanka haka zaka ji haushin mu, amma haka zaka ƙyale mu kuma ba yadda ka iya. Ka yi, mu kuma mun yi. Ko? Yawa. Kai ka yi, mu kuma an tambaye mu mun ba da fatawa, sai ka je haushi za ka ji kai ta ji kafin ka daina jin haushin mu. In kai na kwana biyu duk za ka daina. Ko ba ka ba? Yau kaga in mun haɗu sai mu gaisa, amma dai muna kallon ka a matsayin wanda yake koyi da shaidanu. Da ba yadda muka iya. Duk inda ka ga an saba ma sunnar manzo Allah, ko ka gaisa da mutumin, dole ne kawai kana jin zafin ya saba wa manzo Allah ne, ba yadda ka iya. Na'am. Tambayar shi ta uku yana cewa, ya ce matana ne ta haihu, zan iya ko zai iya sawa matar suna, kuma shi zai iya wa kansa in an ƙara samun ɗa? Wannan ban gane abin da yake son ya rubuta ba. Ban fahimci tambayar ba gaskiya. Ban iya karatun ba ne ma gaba ɗaya. Saboda haka ka yi haƙuri, ban iya karatun ba kawai. Ka ɗauke ne matsayin wanda bai iya karatu ba, shikenan. Ban gane abin ba.
Ta samu mace ne malam, zai yi wa matar tasa takwara, sannan kuma
Kai ne ka rubuta tambayar? Na?
Na rubuta
Ok, kai ne mai, kai kake bibiyan takardun ko? To gaya mana.
In ta samu matar ta aihu, zai yi wa ita matar takwara da wato sa wa 'yar sunan matar.
Na. Eh.
Kuma a gaba sun samu namiji ma, shi ma zai wa kansa takwara. Shi ma sa
Wannan ai zaɓin su ne ai.
Shi ne abin da yake so.
Wannan ba wata matsala a kai ai. Wai sun haihu ne ya mace, zai iya saka wa matarsa sunan ‘yar ya mata takwara? Sannan kuma idan sun sake samun ɗa namiji, shi kuma a yi masa takwara? Wannan zaɓin ku ne ai. Ba wani abu, matuƙar dai sunayenku masu kyau ne, Ba koyi ake da wani abu daban ba, babu laifi. Ko matarka ce ta haihu ka mata takwara, wannan ba laifi, inda sunan ba wani mummuna yake ba. Kenan sai kawai shikenan an samu hajiya babba da hajiya karama. Ko ba ka ba, in kana son ka bambanta ya ce karama da kuma babba. Ko sannan kuma an samu ɗa namiji sai ka saka ma kanka suna, wannan ba laifi, ka yi ma kanka. Wannan ya ce a tambayarsa ta huɗu ya ce mutum in ya zo addu'a mai ya kamata ya yi saboda samun karɓar addu'an? Abin da ya kamata ya yi shi ne, na farko kafin ya addu'a ya yi istighfari, na biyu ya yi ma annabi salati, na uku ya zama ya ci halal, na huɗu ya zamanto ya saka halal, an gane? Na biyar ya zamanto kudinsa ma da yake aljihunsa na halal. An gane? Na shida ya yi amfani da lafuzan Alƙur'ani, su ne kan gaba. Na huɗu, a na bakwai ko, ya yi amfani da lafuzan da suka zo daga sunnar manzo Allah. Sannan na takwas ya zama ya san me yake faɗa a cikin abin da yake roƙo. Na tara kuma ya halatto da zuciyarsa lokacin da yake roƙo, ya san cewa Allah ya fi kowa kuma zai iya biya masa buƙata. Na 11 ya saka yaƙini cewa wannan addu'ar ba za ta faɗi a banza ba, za a amsa ta. Sannan na 12 kar ya gaggawa, ya ce ya roƙa ya roƙa har yanzu bai gani ba. Na 13 shine zuciyarsa ta zamanto tana halarta, ba gafila ba ce. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abin da suke sa amsa addu'a. Daga ƙarshe ina yi wa malam fatan alheri har ma da ɗaukaka. Masu zuwa wurin karatun malam, ina fatan Allah ya karɓa mana. Ya karɓa mana ibadunmu, ya biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Ana yayi addu'a ƙwarai da gaske, Allah ya karɓa mana. To za mu ci gaba. Tambayoyin sun cinye mana minti wajen 28. Bari mu ɗan ƙarisa sauran mintocin sai mu tashi. Ƙauluhu, faɗin mai ahalari da ya ce, wal mukhtaru lissubhi, zaɓaɓɓen lokaci da za a gabatar da ita asuba. Ya ce, min alfajiri ilal isfirar al'alam, daga ketowan alfijiri har zuwa lokacin da wannan fatsi-fatsin maɗaukaki ya bayyana. Wa darurihu, darurinsu shine ila tulu'i shams, wato zuwa faɗuwan, zuwa fudowan abin nan rana. Ai ya ce anna muktara subuhi, lalle muktarin asuba, yabda'u min tulu'il fajr, yana farawa ne daga ketowan alfijiri, wa yamtaddu ila al-isfirari, kuma yana ci gaba har zuwa lokacin da wannan fatsi-fatsin na jan fitowar rana, wannan duka lokacin sallar asuba ne. Wa alam, ya ce ka sani annal fajra, shi alfijirin da yake fitowa fajrani, alfijirin guda biyu ne. Yace kadhibun wa sadiq, akwai alfijir na ƙarya, an kira shi da alfijir na ƙarya don yakan yi har kamar shine alfijir din sai ya bace, sai duhun dare kuma ya ci gaba. Wa sadiq, da kuma alfijir na gaskiya, shine wanda idan ya keto shi daga nan sai rana ta fito, ba sauran wani dare kuma. Amma al-kadhib, mala ya ce shi alfijir na ƙarya ɗin nan, an gane, fala taltafitu ilaihi, kada ma ka kula da shi, ko a wajen sur ne kar ka kula da shi.
Saboda shine irin wanda Annabi ya ce ma, ya ce idan kun ji Bilal ya kira, ku ci gaba da cin abinci. Idan kun ji Abdullahi ibn Maktum ya kira, ku tsaya, domin shi baya kiran sallah, saboda shi makafo ne, sai an ce masa alfijir ya fito sannan yake kira. Saboda haka Bilal yana kira tun alfijiri na farko. Idan kun ji wannan, ku ci abincinku. Amma idan kun ji Abdullahi ibn Maktum ya kira, to shi makaho ne kuma baya kira sai an ce masa alfijir ya fito. Shi yana kira ne lokacin alfijir na gaskiya din. Fala taltafitu ilaihi, saboda haka alfijir na ƙarya din kada ku waiwaye zuwa gare shi. Wa ya'ti wato khattan abyad, wato shi alfijir na ƙarya din zai zo kamar wani layi ne fari, umudiyan, yana nan kamar wata sanda haka, sai sha kafin ka ankara sai ga babu shi, ya bata. Wa huwa alladhi tusammihi al-arabu wato zanabus Sarhan, shine wanda ake kiransa da zanabul Sarhan, kamar wata walƙiya ce mai ƙillawa. An gane? Fa innahu yazharu fi a'la sama'i, shi za ka gan shi ya bayyana sha a saman sama, summa yankhafidu, kafin ajima ya sunkuya ya bace, babu shi. To shi wannan baya hana a ci abinci ga mai suru. An fahimta? Wa amma al-fajr as-sadiq, amma shi al-fajr na gaskiya, fa huwa awwal zuhuri daw'i ash-shams as-sabiq, shine farkon bayyanuwar hasken rana mai gabata, wanda yakan gabaci as-sabiqu laha, yakan riga ranar zuwa. Summa yantashiru, sa'an nan sai ya bazu ya watsu, hatta ya ummal ufuqi jami'ahu, har sai ya game dukkan sararin samaniya gaba ɗaya. An gane? Wa yas'udu, sai ya haura, ila sama'i, zuwa ga sama, muntashiran, yana mai bazuwa. Wa fihi yazharu al-khatt al-abyad, a cikin sa ne layin sililin fari yake bayyanuwa, min al-khayt al-aswad, daga layin sililin baki wanda Alqur'ani ya ambata ɗin nan. Wa yakunu a'la qurs shams, yana kasancewa maɗaukaki wato a bisa kaskon rana, mana yakan riga kaskon rana fita kenan. Ta khattil ufuki, a ƙarƙashin wato sasekun sararin samaniya, yakan kasance maɗaukaki kusan da daraja 18 takriban. An gane? Wato kamar tsakaninsa yakan kai faɗin abin nan daraja, matakai za a iya cewa guda 18. An gane? Hawalai sa'ati wa 20 daƙiƙa, idan ya fito yakan kai tsawon kusan misalin minti 20 da, an gane, sa'a guda da kuma wato minti 20. Yanzu idan an yi sallah, idan alfijir ya keto, kafin rana ta fito ana samun awa guda? Za a samu awa guda har da wani abu. Shine ma yake kwatanta maka fitowan alfijir da fitowan kaskon rana ya fito a gan shi a duniya, to zai iya kaiwa misalin gwargwadon awa 1 da minti 20. An gane? Nawa ake sallah yanzu ta asuba? A dakata. Biyar da mene? Muntari ne ko muktari? Muntari fa bacci yake shi ma. Muktari ko? Na'am. Yawa, 4:55 shine alfijir yana ketowa wannan lokacin. Wasu suna yin sallah ƙarfe 5, wasu da minti 5, wasu da minti 10. To kaga a nan idan ya fito da wannan, in an yi sallah da minti 10, kafin a yi sallah kenan alfijir ya ci minti 15. Haka ne? To bayan an yi sallah ce kuma da aka iya samun kafin rana ta fito, to zai ci awa guda kila da wani abu. Na'am? 6 da minti nawa rana take fitowa?
Take fitowa? Shida da to awa 1 kenan. To amma ka san caccanzawa yake ai. Shi ne yake son ya nuna maka ana samun wannan takriban hawalai sa'a, watakila kusan awa 1 da minti 20, baina tulu'il fajri wa tulu'i shamsi, tsakanin fitowan alfijiri da fudowar rana. Alal ihtiyat, ka bashi awa 1 da minti 20. Wa amma daruriyul fajri, ya ce amma larurin sallar asuba, fa waqtuhu min al isfirar, lokacin sa yana farawa ne daga lokacin wannan jan da ya bayyana maɗaukaki ɗin nan, ila tulu'i shamsi, zuwa fudowar rana. Ai an gane badru hajibiha, wato ko ai biduwi, wato hajibiha shine girman ta ya bayyana ko kaskon ranar ya fito. Sai mala ya ce tambihun, fadakarwa, kamar jan hankali kenan ko. Ma'ana ya ce al-ikhtiyaru, shi zaɓin nan da ake magana, annaka mukhayyarun fi ada'i salati fi awwalil waqti aw wasdihi aw akhiri. Babban abin da ake son a nuna maka shine, an gane wannan zaɓaɓɓen lokacin, kai yanzu an baka zaɓi ne wajen ba da sallarka, ko ka yi ta a farkon lokaci, ko ka yi ta a tsakiyar lokacin, ko ka yi ta a ƙarshe. Bal yustahabbul ibradu, amma fa ka sani ana son sanyaya sallah, ai ma'ana salatu zuhuri, ana son ka sanyaya sallar azhar ta ɗanyi gaba, akhir waqtiha, zuwa ƙarshen lokacinta al-ikhtiyar zababban. An gane? Musamman ma idan lokacin zafi. Lokacin zafi ana son ka tura sallar azhar, wannan muhtarin da ake son ka kai ƙarshensa. Saboda annabi ya ce ku sanyaya sallar azhar saboda zafin rana. Idza ishtadda harra shamsu, idan zafin rana ya tsanani, to akai kada ku zamanto kullun ko 12:30 ko ƙarfe 1. Galibin wasu mutane abin da suke ɗauka kawai, kamar yadda muka faɗi kuma, agogo ba shine time ɗin sallah ba. Time ɗin sallah yana nan akan rana da taurarin da Allah ya saka a cikin sama. Ina fata an fahimta, ba da agogo ake duba lokacin sallah ba. Fa an Abdullahi ibn Umara, daga Abdullahi dan Umara, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza ishtadda al-harru, idan zafi yayi tsanani, fa abridu an salati, ku sanyaya sallah, kada ku yi ta da wuri. Wa inna shiddatal harr, ya ce domin tsananin zafin, min fai'i jahannama, yana daga wato fucin jahannama ne. An gane? Da haka a saurara ko kuma a sanyaya sallah, a jata a kai ta gaba. Ai an dai gane ko? Misali yanzu da damina, misali a ce in an duba, muƙaddara a ce 12:30 lokacin sallah ya shiga, kawai sai kuka tashi kuka yi sallah. To idan bazara ce lokacin zafin ta ya zo, ya kamata ta je 1:30, shine an sanyaya ta kenan. An gane? Amma akwai waɗanda kawai suke ɗaukan tunda lokaci ya shigo kawai a yi sallah. Amma ana buƙatar irin wannan lokacin zafi to a sanyaya sallah, a tura lokacin ta ya gaba. Wannan shine abin da annabi ya ba da umarni. An gane ko? Wa ma'anar daruri, mala ya ce ma'anar daruri a nan shine huwa fi'lu salati kharij al-ikhtiyar, shine ka aikata sallah din amma waje da lokacin ta zababbe, shine larura. In ba larura ba, ba wanda zai jinkirta sallah har zuwa lokacin ta ya fita zababben sannan ka shiga laruri. In ba larura ba, ba wanda zai abin. An gane ko? Shi yasa aka bashi da lokacin daruri.
Wa huwa li ashabi daruriyat, kuma wannan suna zamantowa ma'abota uzuri ko ma'abota larura, su ne suke amfana da irin wannan lokacin. Misali mala ya ce ka imra'atin, kamar mace, kanat ha'ida, da ta kasance mai haila ce a farkon lokaci, sun matsahurat, sa'an nan sai ta samu tsarki a ƙarshen lokacin zaɓaɓɓen lokacin. To wannan sallar ta yanzu ta dawo lokacin larura. Wajaba alaiha salatu zuhur, ya wajaba akanta ta sallaci sallar azhar wal asr da kuma la'asar. Wa muguma alaihi, da kuma wanda kawai wato aljani ya buge shi, ya zamanto ko mai borin gada. An gane? Ban ji ba. Oke, sabuwar Hausa ce borin gada ko? An gane? Wanda kawai za ka ga yana gudu ya je nan ya je nan, da haka har sai ya faɗi. Wani ya wuya ta fita, wani har da jini za ka gani. Wannan kafin ya farfado, idan ya farfado shi ma zababben lokaci ya wuce, zai yi sallah a laruri. An gane? A faƙa fil waqti daruri, sai ya farka a lokacin wato laruri. Ta ayyana alaihi, to ya zama sallah ta zama wajiba a kansa, ada'uha, ya ba da ita, waqta ifaqatihi, lokacin da ya farka daga wannan suman ne. Qauluhu, faɗin sa da ya ce wal qada'u fil jami'i ma warada ma wara dhalik. Mai ahlari ya ce ramuwa tana zama ta wajaba ne akan dukkan abin da ya zama mawara a zalika, abin da yake koma bayan yadda aka baka. To kenan idan mun faɗi zaɓaɓɓen lokaci kuma aka faɗi larura, ita ma larurar ta wuce, to dukkan abin da ya wuce lokaci zaɓaɓɓe ya wuce kuma lokacin larura, to ta zama ramuwa sallar, rama ta za a yi yanzu. Saboda lokacin ta zaɓaɓɓe ya wuce kuma lokacin ta na larura ma ya wuce, to yanzu ta dawo ramuwa. Ina fata dai an gane ko? Yawwa. Ai ilam ya ce ka sani anna salata, ita sallah, imma an takuna ada, ko dai ta kasance an ba da ita, wa huwa allazi talabahu shar, a lokacin da shari'a ta nema a ba da ita, minka, daga wajenka, aw tuaddiha, ko kuma ka ba da wannan sallah din fi waqtil muhaddad shar'an, wato a lokacin da aka kayyade mata a shar'ance. Qala ta'ala, Allah cewa yi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance akan mu'minai wajiba ce mai lokaci. Daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na tambayi annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne yafi soyuwa wato a gurin Allah, wani aiki ne yafi soyuwa a gun Allah? Kala, sai ya ce mun as-salatu ala waqtiha, wato sallah akan lokacinta, wannan shine yafi soyuwa. An gane? Wannan fa bai kawar da duk abin da muke faɗa na farkon lokaci zaɓaɓɓe, na tsakiyar lokaci zaɓaɓɓe, na ƙarshen lokaci zaɓaɓɓe. Duk wanda ya akan wannan yayi akan lokaci. An gane? Ba wani wanda zaka ce masa bai yi akan zaɓaɓɓe ba. Kuma mun lissafa mun ga cewa ashe lokacin zaɓaɓɓe na azahar daga zawali har zuwa lokacin da inuwa za ta kai tsawon mutum. To inuwa in ta kai tsawon mutum kuma an kai wajen ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Haka ne? Da kada ka ga wasu suna sallah ƙarfe 2 ka rinka cewa kaza da kaza. Su ma a cikin muktari suke. Kuma ko baka so sai an ba su wannan yardar. Sai dai kai ta haƙuri wallahi. Abun haka Allah ya yi shi, ba son zuciyarka za a yi ba. Dan ka yi 12:30, wani ya yi ƙarfe 2 ko ƙarfe 2:30. To yadda aka baka dai za a ba su. Ko kana so ko baka so. Ko kana da magana? To falala ce ta Allah bayan da ka iya wallahi.
Shi kuma Allah ba ruwansa da kana jin haushin wani ko fatin ku da wani ba ɗaya ba ne. Ba ruwan Allah da wannan wallahi. Ba ruwansa. Falalar kawai da rahama zai zuba. Sai kai haƙuri. Yadda kai ma ɗan wancan addu'a, shi ba a can haka zai maka. Nan da kake sallah kana ihdinas siratal mustaqim, ya shiga ciki. Baka je, bai zo masallacinka ba, amma kuma yana ciki. Haka kuma shi ma in ya ware ya je can masallacinsa yana yi ihdinas siratal mustaqim, ko yana so ko baya so, kai ma ka shiga ciki. Kaga musulunci ya raba duk wata gaba ma, da kun yi haƙuri ma kawai ya fi muku sauƙi. Ko kana da magana ne? Mu ci gaba kenan? To Allah ya ba da sa'a. Summa ko ƙala kai sai ya ce summa ayyu, wanne ne kuma yake bin bayansa? Ƙala summa birrul walidain, ya ce sannan kyautata ma iyaye. Kaga daga sallah a farkon lokaci, abin da Allah ya fi so kenan. Na biyu, ya fi son kuma ka kyautata ma iyaye. Wannan hadisin yadda yake ba da amsa. Babu wani abu bayan sallah akan lokaci da Allah ya fi so kamar ɗa ya kyautata ma iyayensa. Ya kuka kalli wannan? Na wani fa bayan bai kyauta ma mahaifiyar ba ko baban ba, ɗan waken uwar ma ɗaukewa yake. Ɗan waken da za ta karya ma shi bai kawo ba, amma kuma ɗaukewa yake. Kana yi ko? Allah ya shirye mu dukanmu. Amma wasu kan iyaye ba sa jin daɗinsu. Wallahi akwai waɗanda ƴaƴan da iyayensu ba sa jin daɗinsu malam, ko na misu ƙala zarat. Kaga uwa tana kuka. An gane? Jiya wani yake tambaya ta, na tsaya, ka san duk inda aka gan mu shikenan. Na tsaya kawai na fito, ko rufe motar ban yi ba. Assalamu alaikum, lafiya lafiya. Wallahi ina dama ina son zan yi ta. Nace masa bana amsa tambaya akan titi. Ka je wurin karatu na sai in amsa maka tambaya. Sai na ga dai kamar yaro ne bai san me yake yi ba hakan nan. Amma dai ya balaga. Ka san akwai waɗanda kamar ba su abin nan ba. Ya nace ka ga watakila kai baka zuwa inda muke karatu, baka damu da mu ba, sai dai in ka gan mu ne kawai ka damu da mu. Faɗi abin da ya dame ka. Ya ce mutum ne uwarsa ta hana shi aikata aiki, amma ta ce idan ya yi bai yafe ba, sai kuma ya je ya yi. To da ya je ya aikata aikin, shine kuma kamar ko ta tsuke masa ne, sai ya dawo. To shine ya ta ce ta yafe masa. To kafin na ba da amsa na ce to yanzu ya kamata ka gane uwarka ta fi ƙaunarka, kai baka ƙaunar uwarka ne. Ko ba haka ba ne? Na ce uwarka tana ƙaunarka, amma kai baka ƙaunar uwarka kuma baka girmama uwarka. Sai sun koyar da kai. Na ce kaga da ta hana ka, da kana ganin ƙimarta da girmanta da darajarta da mutuncinta, da ba za ka je ka aikata aikin ba. Na ce da kuma anan sai Allah ya ƙaunace ka don ka yi ɗa'a, sai ya biya maka buƙata. Amma da ka rena uwarka kuma ka ƙi yarda da ita, sai da ka je kai aikin sai ta tsuke, sannan sai ka dawo. Na ce amma kaga da yake tana tausayin ka har yanzu, sai ta yafe maka. Na ce amma fa har yanzu a matsayin mutumin banza kake don ka saba ma uwarka. Har yanzu nan, har yanzu nan. Na ce sai dai kai alkawari daga yanzu ba za ka sake saba mata ba, to shine Allah zai ɗauke ka a matsayin mutumin kirki. Amma idan ka ɗauke ta kuma a matsayin kamar wata wawuya, za ka sake aikata abin da ba ta so kuma ka dawo. Na ce to kuma Allah zai gara ka. Ko ka gane maganar? Kai ma kana yi ko? Wato kai ma kana yin irin wannan kam. To kaga yadda uwa take da tausayi malam. So saboda haka bin iyaye malam, wallahi ina son in gaya muku matasan nan, ku yi a hankali da iyayenku ne, musamman uwa, wallahi ku yi hankali da ita. Ina jaddada muku wannan.
Wallahi tallahi yawancinku a nan kuke barin arzikinku, sai ku shiga talauci da kuncin rayuwa. Galibi duk lokacin da uwarka za ta yi tsaki, ranta ya ɓaci saboda abin da kai, kuma gobe ma za ka sake, to babu ranar da kai kuma za ka samu yardar Allah. Wallahi ba ranar. Kullum Allah yana cikin jin haushinka, wanda kuma duk Allah yake jin haushinsa yana da wuya ka same shi cikin walwala, yana da wuya ka same shi cikin kwanciyar hankali. Domin ko a karan kanka ɗan adam, in kullum haushin wani kake ji, so da wuya a samu hanyar da za ka ba ma wannan mutumin walwala, sai dai yadda za a yi duk ka tsuke shi ya ta shan wahala. To haka Allah yake. Amma duk ranar da ka samu yaddar mahaifiyarka, yaddarta, ka samu yaddarta, ka samu yaddar mahaifi, to Allah zai yadda da kai. Kuma in ya yadda da kai, ko bai baka arzikin da kake nema ba, za ka samu walwala a cikin rayuwa, kuma za ka samu ƙirjinka baya cikin kunci da jin haushi da damuwa. Wannan haka yake. In kana son ka gwada, kowane ɗaya daga ciki ka gwada. In kana son ka ƙaryata mu, ka fara gwada na saba ma uwarka. Nan ne za ka ga talauci. Haka kawai za ka ga wani ƙato kamar an aiko shi, ɗan abu kaɗan sai ya rinka zabga maka mari, wallahi ya ta dukan ka a iska, abu kaɗan wallahi. To fushin Allah ne da fushin uwarka yake shiga ciki. Kuma wallahi ku je wajen 'yan sanda, kuma duk gashi ya jibge ka, kuma kai za a kulle. Duk fushin iyaye ne. Ka gwada ka gani idan kana son ka ce ƙarya muke, wallahi ka ɗan gwada. Haka kawai Allah zai turo wani ƙato rinka jibganka haka kawai a wajen wucewa ma, wallahi sai ce, "Dan me ka taɓa ni?" Haka kawai fa, "Dan me ka taɓa ni?" Daga nan sai fara ruga ashar. In ka kuskura karama ɗaya, to kawai yanzu zai fara abin nan jibgar ka kawai, kafin ai wani abu ya illanta ka. To wataƙila in kai sa ya zama kafara saboda ka saba ma uwa. Amma wallahi da arziki da yardar Ubangiji da walwala da jin daɗi, wallahi suna cikin bin Allah da bin iyaye. Allah ya taimaka. Na'am. Summa ayyu, sa'an ya ce sai wanne kuma? Kala ya ce aljihadu fi sabilillah, sannan sai jihadi dan hanyar Allah. Ka duba, Allah ya gabatar da abubuwa guda biyu akan jihadi. Jihadi ko shine idan ka mutu a wajen jihadi fa, Allah cewa ma baka mutu ba, kana nan da ranka za a zurta ka. Amma yanzu ya gabatar da bin iyaye sama da jihadi. Ka san akwai magana. Yawwa, ku kiyaye, wallahi ku kiyaye, matasa ku kiyaye, wallahi za ku ga sauƙi a cikin rayuwa insha Allah. Qala haddathani bihinna walau istazaztu lazadani. Yace annabi ya zanta mun da waɗannan, da na nemi ƙari da ya ƙara mu. Lokaci ko? To shikenan, ina ga za mu aje a nan. Idan mun samu abin nan, idan mun sake dawowa ma ɗora insha Allah. To jama'a, ƙasa dai ga ta nan har yanzu ana dai cikin abubuwa. A yawaita dai tuban, a koma zuwa ga Allah, a koma zuwa ga Allah, a yawaita tuba, kuma a yi rinka kyakkyawan zato, ana yin addu'a. Wala Allah an yi sa'a Allah ya ba wa mutane sauƙi. Muna neman sauƙi daga wajensu shi Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane? Shugabanci kuma ya daina yaudarar mu, ya rinka fitowa yana yin gaskiya, ya daina kuma nuna bambanci. A daina nuna mana bambanci, mu dukanmu a ƙasar ne, arziki ne na Allah. Saboda haka kada a rinka nuna mana wariya kuma ana cutar da mu. An gane? Jiya na ji ana ta sharhi a rediyo, ana cewa wai ko wasu malamai sun je za su yi addu'a ne ko? Ana cewa za a je a yi addu'a ko? Addu'ar ta gwamnati ce ko ta waye? To dai na ji kamar ana sharhi a rediyo ko?
Na gwamnati.
Eh, an ce wai akwai wani shine mai kula da harkar tsaro, shi zai jagoranci wannan. Ɗaya ɓangaren kuma ina jin ko ita Matar mutum na ɗaya a ƙasar, ko ita ne aka ce za ta jagoranci ɓangaren a yi addu'a. Amma ni wannan ina kallonsa a matsayin yaudara. Wallahi ni ina kallonsa kawai yaudarar mu ake son a yi. Ai duk wannan taron da malaman da fastocin, abin da ya kamata kawai su ce, su gaya ma shugaban ƙasa kawai, shugaban ƙasa, ka yi adalci. Wallahi Allah, kawai a gaya masa yau mutane adalci, ko ba shi ba ne? Kuma watakila addu'ar ma ceremonial ne kawai. A zo a taru, kila a buga taken Najeriya sabon ko tsohon, shikenan haya, shikenan sai a tafi. Ku gaya masa, malaman nan da fastoci, ku gaya musu. Ku gaya masa kawai yayi adalci. Ni kawai abin da nake kallo kenan. Adalci ya isa ya rore komai. Shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci kawai. Ba maganar wai yanzu ka tara mu ne mu ce kaza, mu ce kaza. A ka yi adalci. Ka tsaya duk abin da za ka yi, kai wa mutane adalci. Wannan shi ya kamata ya tsaya. Ko kuna ganin ba shi ba ne? Adalci ake so, ba wai ka tara mutane. In ka kwana kana addu'a, zalumi ne kai, ba inda za a je. Hasali ma ka toshe ƙofar amsa addu'ar. Amma in kai adalci, Allah zai yi wa mutane. Haka shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, kuma malaman ku ji tsoron Allah, ku gaya masa ya adalci kawai. Na'am? Maganar gaskiya guda ɗaya ce ai. Ba don me za mu yi taɓata ma kanmu lokaci? Allah yana son adalci. Kuma dama ya ce mulki yana ɗorewa inda adalci, ko da a hannun kafiri yake. Kuma mulki yana kaucewa ya zama babu shi inda zalunci, ko a hannun musulmi yake. Shehu Usman Dan Fodiyo ya sha jaddada wannan. Dan haka shugabanci ana neman ka da kai adalci ne, ba magana ce wai za a zo a yi ta tara mutane wai za a yi wata addu'a, watakila nan ma ku kamfati kuɗi ku ce kuɗin addu'a ne. Kuma har yanzu kun sake rage mana tattalin arzikin. Ba abin da kuma aka yi. Da wannan zaluncin sai a karɓi addu'ar? Adalci kaɗai shine zai kai mu wajen Allah. Allah ya taimaka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, wannan ƙasa ka tallafa mata ya Allah. Halin da 'ya'yanta suke ciki na wahala, Allah ka sauƙaƙa musu. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah. Ya Allah, da sunayenka mafiya tsarki. Ya Allah, akwai waɗanda ba su cin abinci sau uku a wuni. Kana da abin ciyar da su, Allah ka ciyar da su. Ya Allah, akwai wanda suke rayuwa sun rasa magani a asibitoci. Ubangiji, ka yi musu magani da maganinka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka saukar da tausayinka da rahamarka cikin wannan ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, ka taɓa zukatan masu shugabanci su ji tausayin al'umma. Muna roƙonka ya Allah, ka taɓa zukatan waɗanda suke shugabanci su ji tsoron Allah. Ya Allah, ka tilasta musu yin adalci ko da kuwa ba sa so, domin su ma su samu su kuɓuta a wajenka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah tabaraka wa ta'ala, akwai waɗanda ‘ya'ya suna nan ba su da iyaye, su iyayensu sun mutu an kashe, akwai mata waɗanda suke an kashe mazajensu, akwai tsofaffi a cikin zauruka da ɗakuna ba sa iya motsi, suna da buƙatar taimakonka ya Allah. Akwai waɗanda aka zalunta babu dalili, ya Allah, suna neman taimakonka, Ubangiji ka fitar da su daga halin da suke ciki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.